Wannan shine mahaifin Mudi, Malam Garba.
Barka dai.
Yawa, lafiya, ya gajiya? Barka da zuwa.
To, kuma musabbabin zuwan mu shine mun zo ne akan zai nema wa Mudi ɗansa auren 'yar wajen Kadela.
To, ikon Allah. Allah har ya ka zama da za neman auren yarinyar nan waje na?
To ita Dela me da ita?
Gaskiyar al'amari, ku je ku nema ɗanku ya ta gari, domin ya ta Dela gaskiya ta daɗa fitsara ƙafarta, ba yarinya ba ce shiryayya. A taƙaice ma, ke baby, zo baby. To kun ga wannan ita ce ‘'yarta ta uku, kuma wannan ita ce ‘'yar auta.
Ba ta zaman aure ne?
Kai dai a sha'ani, wannan aure kuma haka ta tara musu yanzu wannan sai ta ci shinkafa rabin mudu. Kuma rabon danganta Dela tun jiya da safe, kai a takaicen takaita ma bata kwana a gida ba.
Malam Garba, halin naka yar kawai ka sani. To ni na waɗan Mudi ya fi sati 3 ban sa shi a ido na ba.
Iye?
Da haka ɗan Juma ne da ɗan Jimmai halin su yayi daidai a ɗaura musu aure.
Kai ka fi ni jin daɗin casun ne in gaya maka?
Kai kaga DJ da basira. DJ nan malam da ya sako wani kiɗa na ga an yi haka an yi haka, mata sun baje da alanta, sai da ji daɗi ya ƙure.
To albishirinka. Ba dan ka mun an kare da ni ba fa, ina ga sai dai in sake kwana fa.
Allah. To dakata ki ji. Yau mun shiga ta rashin mutunci. Mu cinye wajen nan.
Albishirinka.
Goro.
Ina da wani kaya da na tanada na musamman. Ka san wadan daidai na ke?
A'a.
Daidai nan. Rigar kuma yar iya nan ne. Wayyo malam ai
Yau ki ce jiya an yi alanta, yau shauki za a yi. Idan aka ɗebo aka sama aka kwamo.
Kai Mudi!
Ashe da mutane a wajen? Sannunku.
Mudi, yanzu saboda Allah lalacewar taka ta kai haka. Zo ka zauna a nan. Zo nan, zo nan.
Ke ma dawo dawo, tsaya inda kike. Na za ki je.
To amma dai baba ka kula da awakinka, a ce har yanzu ni ba za ka bani na yi abin da nake so ba. Gaskiya ni ba a kyauta mun fa.
Malam Garba, kaga ɗan nawa kenan Mudi da nake baka labari, ka gan shi.
Gaskiya ni ba na jin daɗin abin da ake mu.
To dakata Mudi. Abin da ya kawo mu shine aure muka zo nema maka auren ka kai da Dela, sadaki na hannuna ga su a cikin aljihuna.
Wa! Wannan zan aura? Wallahi ba zan auri Dela ba. In auren za a banni na yi, a banni na nemi nitsatsiya kamila wacce take da kamun kaima. Amma sai a haɗa ni da wannan. Du lalacewa ta Dela ta fi ni lalacewa. Ba zan auri Dela ba.
Baby Mudi, ni ne kake faɗin wa'annan maganganu a kaina?
Duk abin da za mu yi ni da ke mu yi mu gama, amma babu maganar aure. Ko mutuwa ne na ganna na tashi da wannan, ai na san ban yi mummunan ƙarshe ba. Ga wannan. 3,000 ce. Ki maza maza ki je ki shirya. Ban da ɓata lokaci kar in zo in sama ina jiran ki.
Ya za ka yi ka bani 3,000 ga ƙara mun wani?
3,000 ba te ba karenki ne ya kama. Ke fa matsala na da ke kenan, kin cika renuwa.
Eh dai ƙaro ba ni, ba ni.
Gashi gashi.
Kai dai ka san ai dai muna siyan abu muka.
Malaha.
Na'am.
Fito da kuɗin nan yanzu yanzu za a ɗaura aure.
Ni na tafi baba, sai ka dawo.
Subhanallahi. Baka karɓi kuɗin nan ban baka ba kuwa?
To Mudi ya wanke ka.
There is God o.
Mudi! Mudi! Mudi!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka lamarin ya zama?
Malam Garba, shawarar da zan bayar a nan shine mu iyaye karɓacin rai ya sa mu ringa furta mummunan kalma akan 'ya'yanmu. Wannan sai ya ƙara watsa su, ya ƙara lalata su.
Wallahi haka.
Amma duk abin da ya faru mu musu addu'ar Allah ya shirye su, da waɗanda suke gida da waɗannan ɗin da suka zama haka. Allah duk ya shirya mana su.
Amin. Wannan bayani naka gaskiya ne wallahi.
Mudi!